In kana neman ilimi, ka sami imami, sai a maka izini ka shiga ka sami ilimin. Ana faɗan manaqibu na sahabbai, wannan yana da manqiba kaza, wannan yana da manqiba kaza, shine mafi kaza, shine, amma dukkan su kabbatan su ammatan, imami shine a gaban su, shi yake jagoran su, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa: wanda duk na kasance shugaba gare shi, to Aliyu ma shugabansa ne. Duk kuma wanda na kasance imami gare shi, to Aliyu ma imaminsa ne. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa ga wanda ya kamata mu bayansa alaihi salatu wassalam. Don haka imami alaihi salatu wassalam ya kasance mafi girman sahabbai. Cikin su sun kansu sun san cewa ya fi su komai, suna iya yin zagaye masu wajensa in wata matsala ta tafke, a zo a ce: "Ya imami, wannan me aka fahimta akan wannan? Menene abin da Allah ke nufi a nan? Ko menene abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ke nufi a nan?" Nan da nan kuma imami ya warware musu wannan matsala ba tare da wata mashakka ko wahala ba. Aliyu matsayinsa gare ni kamar matsayi ne na Annabi Musa da Harun. Aliyu ni daga gare shi nake, Aliyu daga gare ni yake. Aliyu, duk wanda ya faranta wa Aliyu, to ni ya faranta wa. Wanda ya faranta min, to lallai mahalicci ya faranta wa. Wanda kuma ya bakanta wa imami, hakika ni ya bakanta. Wanda ya bakanta min, ya bakanta Ubangiji. Wanda zan daje da wannan, imami a shaja'arsa ya kasance imami mai shaja'a ne ta ƙarshen ƙurewa. Duk inda kake neman gwarzo wanda da an ce fito ya yi tsalle ya fito, kafin ka gama bakin ka rufe bakinka ya fito, imami ne. Tare da haka amma bai taɓa ɗaga kansa kalansa akan zalunci ba, bai taɓa ɗaga kanka zuwa Allah. Ga Khaibar nan yanzu malam ya bamu labari, ya bamu kisar yadda ta faru. Fitowa ya kawai ya ce: "Waye wannan?" Aka ce Aliyu bin Abi Talib ne. Nan da nan jiki ya fara karwa. Littafin su ya zo cewa ga wanda zai zo ya kai su ƙasa. Duk irin jabarutun da suke da shi, duk irin ƙarfi na dantse da tsofin soja, wannan mutum ɗaya shi zai rispa su. Daga nan aka ci rabin yaƙin. Aka fito ya nemi su mubaraza. Imami da farko bai yadda ba, saboda yana kan wannan wasiyar ta manzon Allah cewa idan kuka je, kada ku taɓa wanda bai taɓa ku ba, kada ku fara haike mutum. Cikin wasiyar imami da ke Sayyid Hassan ya ce kada ku sake ku kira mubaraza, domin duk wanda ya kira mubaraza, shi ya fara fitowa ce ya kira, to wannan ba shi da gaskiya, bagi ne. Amma kuma duk sanda aka kira mubaraza, ku kasance na farko. Kada ku kira a kanku ku ce a zo a yi, amma duk wanda ya kira, to ya gane cewa wa ya taro. Wannan ita ce wasiyar imami ga Sayyid Hassan. Da haka imami yayin da aka zo wannan guri, wannan jarumin jarumai ya zo ke faɗa imami: "Me za ka yi a nan?" Gashi kamar da imami la Sharif ya faɗa mana. Da ƙarshe dai ya yanke cewa zai yi mubaraza da imami. Yake nuna imami ƙarfin dantsansa. Da ya tsallake, ya tsallako da dokinsa, sai ya sare kafar dawakan. Da sara ɗaya dokin ya ƙasa. Amma wai saboda ya firgita imami, bai san shi ko mutuwa a gaban imami tsoro take ji ba. Da haka imami ya tausaya wannan dabba. Dama ya kasance yana da rafa. Tare da haka imami fa bai zara kansa kalansa ba har yanzu. Imami kiransa yake yi: "Ka dawo ilal ikha, dawo musulunci, dawo mai yan uwantaka, da mu zauna lafiya." A filin yaƙi ana kawo maka sara, kana kaucewa, kana zo zuwa musulunci. Sai da imami ya tabbatar da cewa wannan ba zai shigo ba, rabon shedan ne, rabon wuta ne. Sannan imami ya zara kan sakalinsa. Shi imami baya kaiwa kuma kawowa. Duk inda ya kai ɗayan yana dawa ɗauke kan ake kurin, ba magana wai a ta wannan ina. Ya gama birgansa, ya gama haukansa, imami yana zara takobinsa kai tsaye, sai jin kasa kake a cikin wutar jahannama. Allahumma salli wa sallim barik wa ala alihi. Ya Ubangiji, idan ka bari aka rasba wannan rundunar, to an rasba addinin ka, ba ran da za a kuma yin addini. Baki ɗaya sun fito. Malam yanzu ya faɗa mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da zinaransa waɗanda ya fi ji da su. So da an zo da dama, shi Balarabe ba shi da wata fariya irin nasaba, wanda bai isa ya masa magana ba ma baka isa ya kalle ka ba.
Wasu sun fito yanzu, malai ya faɗa mana, suka ce ku koma, ba sa'annan ba mu ko suwaye ku, ba mu san ku ba. Wato hulafa'ana min nasabina, aka ce to ku fita, Hamza, Aliyu, ku fita. Suka fito, suka gane sun isa su wace to su ma tare da hakan fa ba su fara ɗaukan takobi ba sai da aka kira su zuwa Allah. Aka ce ku dawo. Wannan to ita ce sai tarbiyyar addinin Musulunci. Duk wanda kaga an zalunta, wallahi zalunta sa aka yi, amma ba musulmi ne ya fara tafiya aka zalunce shi. Shi addinin Musulunci kiran me yake zuwa? Ta samu zaman lafiya, barin kowa ya addini bisa kansa. Amma waɗanda suka kasance ba su da aikin yi da masu neman zalunci, sai a ce lallai sai ka bi inda muke bi. Wannan ba haka ake addini ba. Shi kansa addinin ba cewa Allah la ikraha fi din ba. Banne ne fahimta ta je kai taka, duk ba masu hisabi ba ne ne. Mu je lahira, Allah ya bambance gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana albarkar imami, ya tabbatar da mu akan tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ɗora mu, kada ya sauke mu daidai da kirtawar ido daga gidan manzon Allah.